PDP ta ce za ta hukunta duk wanda yake cin amanar jam'iyyar, musamman waɗanda ke bayyana cewar za su tallata Tinubu a kakar zaɓe mai zuwa.
Abin kunya ne a ce Sule Lamido zai yi koyi da irin cin amana da Wike ike a jam'iyyar PDP, shi ma zai yi wa ADC irin wannan aikin. Abin takaici, abin kunya ne a Tambuwal shi ma mu ji shi iya irin wannan kalaman.
Tun ran da aka rantsar da mai girma shugaban kasa, tun da ya miƙe ya tsaya ya fara kalmarsa a matsayin na shugaban kasa ya janye tallafin man fetur, har yanzu talakan Najeriya bai samu kwanciyar hankali ba.
Ya kamata al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewa, mu dawo daga rake irin waɗannan mutane, mu tsawatarwa da masu tallansu.
Gaba ce da gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya yi kira ga Peter Obi ya dawo jam'iyyar PDP, matukar yana da muradin karɓar Najeriya daga hannun shugabancin Bola Ahmed. Gwamnatin tarayya ta ce za ta yi duk mai yiwuwa wajen magance rikice-rikice da ake samu tsakanin manoma da makiyaya, wanda ke yin barazana ga noma da ake yi a wannan ƙasa.
Akwai aikin shedan a cikin wannan batu. Shekarun baya da muka taso muna ƙanana, mun san faɗace-faɗace nan tsakanin makiyayi da manomi babu shi, da manomi da makiyayi tagwaye ne. Saɓani ya zo ya shiga, wanda kuma a wancan lokacin duk abin da ya faru mutane ba su ɗaukan doka hannunsu.
Har yaushe za a ci gaba da zubar da jinin bayin Allah saboda sakacin wasu 'yan daba da rashin tsari daga gwamnati da hukumomin tsaro? Ana kashe matasa da basu ji ba basu gani ba.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasa daban-daban.
Kalubale da wani yaro dan gudun kai niƙa dan no kono aka sai da kare ya yi kuɗi. Mai girma super sanata, Sanata Rufa'i Sani Hanga, shine ya yi titin ɗan Tatarot, wato Santulu, kuma Nasarawa ake magana ko Kano Santaral.
Shugaban jam'iyya na APC da kake maganar yan social media ku su fito su zagi uwar mu, su zagi uban mu, yan Kwankwasiya. Yan Kwankwasiya mai sa jan hula ya fi ƙarfin ka zagi uwarsa ko ka zagi ubansa a matsayin ka na dan APC.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Mu faro shirin da kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP a matakin tarayya ya gargaɗi wasu daga cikin mambobinta kan zargin gudanar da ayyukan cin amanar jam'iyya, musamman masu bayyana goyon bayan su ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin sake tsayawa takara a kakar zaɓen shekarar 2027. Jam'iyyar PDP ta ce tana damuwa matuƙa kan yadda wasu mambobinta ke fitowa bainar jama'a, musamman ma a kafafen yada labarai, suna sukar jam'iyyar tare da bayyana aniyarsu ta aiki domin nasarar jam'iyyar APC, wanda ya saba da sashi na 16 cikin baka na kundin tsarin mulkin jam'iyyar da aka sabunta a shekarar 2017. Jam'iyyar ta ce irin waɗannan ayyuka na haifar da rabuwar kawuna, wanda yake kawo dalilan ficewar da mambobin jam'iyyar PDP ke yi daga jam'iyyar, lamarin da ka iya rage mata ƙarfi a zaɓe idan ba ɗauki ƙwaƙwaran matakai nan take ba. Kwamitin gudanarwar ya kuma gargaɗi masu irin wannan hali da su haɗe kafafuwansu, idan kuma ba haka ba su fuskanci tsauraran hukunci kamar yadda jam'iyyar ta ayyana. Jam'iyyar PDP dai ta kuma umarci mambobinta da su ci gaba da zama masu biyayya da haɗin kai domin tabbatar da nasarar babban taron jam'iyyar na ƙasa wanda za a gudanar a Ibadan a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamba na shekarar 2025. Wannan sanarwa da jam'iyyar PDP ta fitar yana nuna cewar jam'iyyar ta shiga wani mataki na ƙin yarda da cin amanar cikin gida, musamman a lokacin da ake shirye-shiryen babban taron ta na ƙasa. A zahiri dai akwai alamun cewar rarrabuwar kawuna a jam'iyyar PDP tana karuwa, musamman tsakanin waɗanda suka fara hangen siyasar 2027. Kamar yadda aka sani dai, ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike na daga cikin waɗanda suke ayyana cewar aiki kawai suke yi wa APC da Bola Ahmed Tinubu. Tunda a baya bainar jama'a ya ce shi fa babu wanda ya isa ya hana shi tallata Tinubu a kakar zaɓen shekarar 2027. Wasu ma na kallon hakan a matsayin ramakon biki bayan da shugaban ƙasar ya bashi kujerar ministan babban birnin tarayya Abuja, wato dai kujera mai gwaɓi a tsari na gudanar da gwamnatin tarayya.
Sai dai tambayar a nan ita ce, shin wannan gargaɗi da jam'iyyar PDP ta yi zai iya hana mambobinta da suka fara matsawa kusa da jam'iyyar APC? Matasa irin su Honorable Awal Waro Mai Zane Ja'in ya ce lokaci ne ya yi da duk wanda yake yi wa jam'iyyar ta PDP zagon ƙasa ya gyara zamansa, domin jam'iyyar za ta ɗauki matakai wanda zai sanya ta share hanya don samun nasarar zaɓe mai zuwa.
Waɗanda suke cin amanar jam'iyyar, waɗanda muke ganin su cewar za a iya tafiya da su ta kwato yanci, ta share wa talaka hawaye, amma abin takaici, abin kaico, buƙata da yunwar zama shugaba ta sa sun yi tsayuwar gwamin jaki. Yanzu abin kunya ne a ce Sule Lamido ya ɗauki lokaci mai tsayi a jam'iyya, amma ɗan ƙanƙanin lokaci yana cewa zai yi koyi da irin cin amana da harambe da zambo da Wike iki a jam'iyyar PDP, shi ma zai yi wa ADC irin wannan aikin. Abin takaici, abin kunya ne a Tambuwal shi ma mu ji shi iya irin wannan kalaman. Kuma abin takaici ne a ci duk wanda ka taba daga cikin su, menene matsalar ku, sai ya ce Wike, Wike. Sun yi sake Wike ya zo ya yi gini a arewa, a arewa da ya zama wa Najeriya barazana ta fuskar shugabanci, ta fuskar zaman lafiyar jam'iyya. Kuma wannan mataki yanzu da uwar jam'iyya ta ɗauka bisa shawarwarin jagororin irin su Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, matakin yi wa 'ya'yan Najeriya daɗi. Sannan abu na biyu, ɗan Najeriya iya murna ta fatan alkhairi ga ɗan takarar shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan da ya amsa kiran mabukata talakawa da idawo ya ƙara karɓar ƙasar nan ya ɗora daga inda ya tsaya. Wannan shine tsarin yanzu da PDP take kai. Muna ganin yadda ake arin gizo ake shigowa cikinta, amma wallahi duk mutumin da ici amana, duk mutumin da izo ice zai hana jam'iyyar PDP sakat a Najeriya da karewa, wallahi ga shi ga talaka nan, ba za mu zuba ido mu ƙyale shi ba. Kuma muna tare da matakin da uwar jam'iyya ta ɗauka na cewar za ta ladabtar da waɗanda suka yi tsawo gwamin jaki a ciki suka raba kafafu, za ta ɗauki mataki mai tsauri a kai, musamman har shi kansa Wike. Wannan idan aka yi haka, an riga an share wa 'yan Najeriya hawaye, kuma an ƙara buɗe ƙofa ta tabbatuwar samun nasarar jam'iyyar PDP a 2027 ƙarƙashin jagorancin Sardaunan Kano da Ƙauran Bauchi da shi kansa Jonathan Goodluck. Muna nan ba gudu ba ja da baya, PDP za ta dawo sabuwa fil a Najeriya.
Awalu Waro Mai Zane Ja'in kenan, ɗan jam'iyyar PDP a nan Kano. Sai dai duk da wannan na faruwa, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya yi kira ga tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party Mr. Peter Obi da ya dawo jam'iyyar PDP domin haɗa ƙarfi da ƙarfe da sauran shugabannin adawa gabanin zaɓen shekarar 2027. Bala Muhammad Kauran Bauchi ya yi wannan kira ne yayin wani taron tattaunawa da 'yan jarida tare da wasu daga cikin mambobin Obedient Team na jihar Bauchi, inda ya jaddada cewar lokaci ya yi da jam'iyyun adawa su daina rabewa, su yi aiki tare a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ceto al'ummar Najeriya daga halin da suke ciki. Cikin jawabansa, Bala Muhammad ya ce a matsayinsa na ɗan siyasa kuma ɗan Najeriya mai kishin ƙasa, yana ganin babban abin da ya kamata a fara yi shine haɗin kai. Idan kuma aka ci gaba da tafiya a rarrabe, za a ci gaba da samun gwamnati ɗaya ba tare da samun ingantaccen ƙalubale da martani da kuma zazzafan hamayya daga wasu jam'iyyu ba. Gwamnan ya bayyana cewar PDP tana da tarihi mai ƙarfi a siyasar ƙasar nan tare da ƙwarewar gudanar da mulki, amma hakan zai fi amfani idan aka haɗa ƙarfi da sauran manyan 'yan siyasa da suke a wasu jam'iyyu, musamman ma Peter Obi, wanda a zaɓen shekarar 2023 ya samu goyon bayan matasa a faɗin wannan ƙasa. Ya ƙara da cewar kiran nasa ba wai yana nufin ya shafe bambance-bambance da ake samu a baya ba. Yana da manufar gina wani babban dandamali na adawa wadda zai iya fafatawa da jam'iyyar APC a 2027. Gaba ce da wasu ahalin siyasar jam'iyyar PDP da suka tsallaka jam'iyyar ADC ke bayyana cewar ba za su sake baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dama ba, da kuma 'yan jam'iyyar PDP waɗanda suke goyon bayan Tinubu ta ƙarƙashin ƙasa sun ce wannan matsaya ya taso ne sakamakon yadda a cewar su gwamnatin Tinubu ke nuna wa al'ummar arewacin Najeriya ƙarancin kulawa da kuma tura su gefe a harkokin ci gaban al'ummar ƙasa. Musa Ashir Dala na daga cikin masu sukar tsarin gwamnatin Tinubu, inda ya ce sabuwar tafiyar ita ce hanyar da za ta zamar wa Najeriya sauƙi a zaɓe mai zuwa.
Kira ga al'ummar Najeriya Musamman mu mutanen arewa da mu tsaya mu nutsu, mu san masu ƙaunar mu, wanda za mu zaɓa, za mu sa a gaba, wanda ya san cewa zai mutu zai koma ga Allah, wanda yake da tsoron Allah. Ba dan komai ba, mutanen da muka sa a gaba da yawa za ga cewa a haɗa kai da su a cutar da mu, a zaluntar da mu, irin 'yan majalisun nan. Ka duba shugaban ƙasar nan lokacin da yake takara, Hajiya Naja'atu Muhammad, Allah saka mata da alheri, ta faɗi cewa ya ce ta zo ta taimaka masa, ya ce ta ce me ka tanadar wa arewa? Ya ce wai babu abin da ya tanada sai ya shigo mulki. Mutumin da ya ce ba abin da ya tanada, yanzu da mu da kanmu mun ga babu abin da ya tanadar mana illa kaskanci, illa danne arewa da salafish da nuna bambanci, ya mai da komai kudu, arewa mu kuma ya ƙyale mu. Saboda haka yanzu kuma mu sake dafa masa ko kuma mu dafa masu tallata ko kuma waɗanda 'yan majalisar jam'iyyar sa. Saboda haka ya kamata al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewa, mu dawo daga rake irin waɗannan mutane, mu tsawatarwa da masu tallansu.
Amma ba sun ce duka hannunku suka karɓa ba?
Mu ai da za su dawo da masabgar kamar yadda aka bari lokacin Jonathan, ai da duk ɗan Najeriya ya ga cewa sun yi ƙoƙari sai ya ji daɗi. Amma mutane kun ɗauke mu kuna tuƙin ganganci da gangan da mu, kuna bi da mu ta taɓo ta cikin haɗarurruka daban-daban, amma kullum jawabin shugaban ƙasar nan za ka ga cewa baya tausaya talaka, sai dai kawai ya gaya wa mutane maganar da za ta so sa musu rai. Saboda haka jam'iyyar mu, insha Allah, yau za mu haɗu mu tare mu 'yan arewa, lalle sai mun ga Tinubu ya tafi da duk mai kishin Tinubu.
Ba wai Musa Ashir Dala kaɗai ke wannan ƙalubale ba, haka abin yake ga Rabi Basar Daune da ke ɗora gwamnatin Tinubu akan sikeli da ya ce babu shakka sai sun ga bayanta a kakar zaɓe mai zuwa.
Duk sanka, duk ƙinka da jam'iyyar APC yanzu, ba ka da wata kalma da zaka faɗa ka iya kare mai girma shugaban ƙasa da gwamnatin jam'iyyar APC. Idan ka yi la'akari da abubuwan da suka faru na alkhairi, na sauƙi, na mutuntawa, na darajawa da jam'iyyar PDP ta zo ta samarwa da 'yan Najeriya a shekarar 2016, tun ran da aka rantsar da mai girma shugaban ƙasa, tun da ya miƙe ya tsaya ya fara kalmarsa a matsayin na shugaban ƙasa ya janye tallafin man fetur, har yanzu talakan Najeriya bai samu kwanciyar hankali ba. Shin jam'iyyar APC tana so talakan Najeriya ya ci gaba da zama cikin ukuba har tsawon shekaru 4 masu zuwa ko kuma shekaru 6 masu zuwa? Ina so in gaya wa 'yan Najeriya mu kalli abin da jam'iyyar APC take ƙoƙarin ta laƙume jam'iyyun adawa. Hakan kuma da ba za ta taɓa faruwa ba matuƙar kana da mutane ingantattu irin su mai girma mai daraja Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara. Kowa ya ga irin ci gaba da ayyuka na gari da mulki daidai da ra'ayin al'umma irin yadda ake a jihar Zamfara. Wannan muke so a yi koyi a Najeriya, kuma da yardar Allah jam'iyyar PDP a 2027 za ta dawo ta ci gaba da kafa gwamnati kamar yadda ta samar da mutane abubuwa na more rayuwa, na jin daɗi, hankali ya kwanta a baya. Da yardar Allah za mu dawo mu kafa, saɓanin yadda jam'iyyar APC take gallazawa 'yan Najeriya a yanzu. Mai girma shugaban ƙasa, ya kamata ka sani duk ɗan Najeriya muna da hankali, muna da tunani, muna da idanun da muke iya kallon ka. Ko ba komai ya kamata ka yi wa 'yan arewa alkunya, domin ba inda ka samu ƙuri'ar da ka zama shugaban ƙasa sai arewacin Najeriya. A arewacin Najeriya ma, musamman arewa maso yamma, a nan ka samu ƙuri'unka har aka ambata ka a matsayin wanda ya lashe shugaban ƙasa. Amma idan ka duba, ba inda suke cin uƙuba da gallazawa da rarrabuwan kawuna irin arewacin Najeriya. Wannan kaɗai ya isa mu gaya wa duk wani matashi mu taso mai gangami mu tabbatar da cewa mun kai ƙeyar jam'iyyar APC ƙasa a 2027.
Rabi'u Basar Daune kenan, ɗan jam'iyyar PDP a jihar Kano. Sai dai kuma duk da suka da ahalin siyasar wannan ƙasa ke yi, musamman masu adawa da gwamnatin APC, gwamnatin ta ce ta sha alwashin tabbatar da tsaro, musamman a wannan lokaci na damuna, don magance faɗace-faɗace da ake samu tsakanin manoma da makiyaya. Ma'aikatar inganta albarkatun dabbobi ta Najeriya ce ta jaddada wannan aniya na tabbatar da haɗin kai tsakanin manoman da makiyaya. Ma'aikatar kuma ta ce tana ɗaukar matakai na musamman domin kawo ƙarshen rikice-rikice da kuma ɓarnatar da harkokin noma da kiwo da ake yi sakamakon saɓani da ake samu. A cewar ma'aikatar, ɗaya daga cikin muhimman matakan shine kafa gandunan kiwo na musamman inda makiyaya za su dinga kiwon dabbobinsu ba tare da kutse ga gonakin manoma ba. Wannan a cewarta zai taimaka wajen rage tashin hankali da rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya. Ministan albarkatun dabbobin Alhaji Idi Muktar Maiha shi ne ya bayyana hakan a wata tattaunawa da yi da shirin Baje Haja lokacin da na tambaye shi ko mai ma'aikatarsa ke yi.
Wato Abubuwa ne, akwai aikin shedan a cikin wannan batu. Shekarun baya da muka taso muna ƙanana, mun san faɗace-faɗace nan tsakanin makiyayi da manomi babu shi, tankar tagwaye ne, da manomi da makiyayi tagwaye ne. Akwan a tashi, akwan a tashi, saɓani ya zo ya shiga, wanda kuma a wancan lokacin duk abin da ya faru a ƙauye ko a birni ko ma ina ne, mutane ba su ɗaukan doka hannunsu. Idan an ɓata maka gona ko an taɓa maka saniya, ko ka san wanda baka ɓata maka gonan nan, ko kuma kai makiyayi ka san wanda ya taɓa maka saniyan nan, baka ɗaukan doka hannunka, zaka je ne ga hukuma. Wannan ne hukuma da zaka fara da mai unguwa, a ji a sulhunta. Kai wanda aka ɓata maka gona, a yi lissafi ya biya ka. Kai wanda aka taɓa wa shanu, a yi lissafi. Kai da ka taɓa shaniyar mutum, kai ma ka biya. Ana zade lami lafiya. Amma yanzu akwai a tashi, akwai a tashi, abubuwa suka taɓarɓare. Alal misali, kamar da na yi bayani, filin kiwo ya yi karanci, garuruwa suna girma, ga makarantu, ga airport, ga tagwayen hanyoyi, ga manyan gonaki, abubuwa da yawa suna faruwa wanda filin kiwo da wajen shan ruwa duk ya kankance. Kuma ga ɗumama yanayi wanda ke cewa climate change. Da in ka shiga daji bayan gari, sai ka dubi tsirrai da ciyawa da itatuwa, walau ƙanana walau manya, ya fiye irga. Amma yanzu in ka shiga, ƙwarangwal za ka gani, duk wannan sun tashi. Akwai ɗumama yanayi, akwai kuma abin da bature ke cewa overgrazing. Dabbobi sun yi wa ƙaramin wurin yawa. Duk dabban da ka turo, abin da wancan bata ci ba, sai wannan ta ɗebe ta cinye. Bayan wannan, ga munan da son maganin feshi na ciyawa. Duk inda kai feshi ciyawa, idan an yi ruwa zai ɗauko wannan sinadaran ya kashi ko ina. Duk inda taɓa ciyawa, mutuwan nan zai yi. So don haka akwai ire-ire wannan matsaloli. Me maganin su? Kamar da na faɗa, kai makiyayi, gonan masara, gonan shinkafa, gonan wake, gonan gyaɗa, abincin shanu ne, amma ba a yi shi don saniya ba, an yi shi don bil'adama ne. Don haka baka da hurumi ka shiga wannan gonan manomi. Kai manomi, idan ka samu hakan ya faru, dole a ɗaukaka ƙara, amma hakan bai samuwa. To yanzu nan abin da muke so mu gaya wa jama'a, kai mai saniya, ba hakkin manomi ba ne ya ciyar da saniyanka, hakkinka ne ka ciyar da saniyanka. Kuma ciyar da saniyan nan ba gonansa ba ne ba. Ka je ka dukufa ka samu fili, ka yi noman ciyawa, ka ciyar da saniyanka. Alal misali, in kana so abincin mage, akwai shi a kanti. In kana so abincin kare, akwai shi a kanti. Kai kana neman abinci zaka ci, zaka je restaurant. Ina ne kantin da zan je in sai abincin saniya? Kaga an bar makiyayi a baya. To shi ne muke ga musu cewa kai ma ɗin nan ba barka a baya ba. Akwai dabarun da zaka yi kai noman ciyawa mai ɓarza masara, ya haɗa dusa, sinadarai, abin da ake cewa concentrate na abincin saniya ko akwai ko tinkiya, akwai shi a kasuwa kamar da akwai abincin kaji.
Ministan inganta harkokin albarkatun dabbobi a Najeriya kenan, Alhaji Idi Muktar Maiha. Sai dai kuma irin wannan rikici da ake samu tsakanin manoma da makiyaya, a iya cewa a ƙasa-ƙasa ana samun irinsa, musamman a matakin Kano da ake samun yawan faɗace-faɗacen daba da kuma ƙwacen waya wanda yake kawo salwantar rayuka da dukiyoyin al'umma. Inda ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya reshen Najeriya ƙarƙashin jagorancin ambasada Abdullahi Bakoji Adamu ta ce lokaci yayi da gwamnatin Kano za ta taka birki kan yadda waɗannan rikice-rikicen 'yan daba ke ci gaba da barazana ga rayuwar al'ummar jihar Kano. A cikin wata tattaunawa da ya yi da shirin Baje Haja, Bakoji ya bayyana takaicinsa kan yadda har yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran matakai mai ƙarfi da gwamnati ke ɗauka a zahiri wajen magance wannan matsala.
Gaskiya dole sai mun tashi ga baki ɗayanmu, da manyanmu da yaranmu, mun yi kira ga gwamnatin jihar Kano, hukumomin tsaro da dukkan masu riƙe da madafun iko a jihar Kano, mu kira su da kakkausar murya kan yadda aka yi sakaci da gazawa wajen daƙile yawaitar kashe-kashe, faɗan 'yan daba da kwacen waya da ke ci gaba da jefa al'umma cikin tsoro da rashin kwanciyar hankali. Har yaushe za a ci gaba da zubar da jinin bayin Allah saboda sakacin wasu 'yan daba da rashin tsari daga gwamnati da hukumomin tsaro? Ana kashe matasa da ba su ji ba, ba su gani ba, ana raunata mutane ba tare da wani mataki mai ƙarfi ba daga mahukunta. Wannan abu gaskiya da ke faruwa a Kano ba komai ba ne illa kuskure, sakaci da rashin tsari na ƙwarai wajen tabbatar da doka da oda. 'Yan daban nan ba ƙarfi suka fi gwamnati ba, amma rashin daidaito da rashin haɗin kai ne ke ba su damar addabar al'umma. Saboda haka akwai mafita da yawa wanda idan da za a bi su, da tuni an magance wannan abin. Gwamnati da hukumomin tsaro su ɗauki matakin gaggawa wajen kafa runduna ta musamman domin zakulo shugabannin 'yan daba da murƙushe su gaba ɗaya. A daina rufa-rufa da siyasantar da matsalar tsaro, a tallafawa matasa da ayyukan yi da horo don rage zaman banza da shaye-shaye.
Al'umma su tashi tsaye su daina ɓoye 'yan daba, domin ba su ne tsoro ba, su ne barazanar. Muna jan kunnen duk wanda ke riƙe da iko, rayukan jama'a amanar Allah ne, kuma kowane jini da ya zuba babu dalili akwai tambaya a gobe kiyama. Mun gaji da kisan banza, mun gaji da rashin tsaro, muna buƙatar aiki ba yawan magana ba. Lafiyar al'umma ita ce ginshiƙin ci gaba a jihar mu.
Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu kenan, shugaban ƙungiyar kare haƙƙoƙin bil'adama ta Najeriya. Muleka layin 'yan martani, inda za mu fara da wasu kalamai da Honorable Abba Mustapha na Gwale ke mamakin wasu kalamai da suka fita daga bakin shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas, inda na Gwalen ya ce sun shirya tsab domin tabbatar da binne siyasar Abdullahi Abbas a siyasar yankin ƙaramar hukumar Gwalen.
Shugaban jam'iyya na APC da kake maganar 'yan social media ku su fito su zagi uwar mu, su zagi uban mu, 'yan Kwankwasiya. 'Yan Kwankwasiya mai sa jan hula ya fi ƙarfin ka zagi uwarsa ko ka zagi ubansa a matsayin ka na dan APC, saboda jan hula taima riga, taima wando, taima suturar da baka isa ka ce ba taimaka ba.
Amma ba ya ce idan an tsokane su ba ne za su yi waɗannan kalamai?
To ai tsokana su ne a cikin tsokana. Duk duniya, duk jihar Kano ba wanda bai san cewar su ne a cikin tsokanan mu ba, domin duk lokacin da za mu yi wani taro sai sun fito sun mana wata barazana wadda mu ba ma iya yin wannan, saboda karamcin mai girma gwamna ya hana mu yin ɗaukan irin wannan matakin. Dole muke haƙura mu tausasa zuciyarmu, amma muna ji muna kallo ake azabtar da mu, azabtar wadda take samu kwalla da hawaye. Yanzu ma abin da ya kawo mu wannan gidan, ya kawo ni gidan wannan rediyon domin in hankaltar da jami'an tsaro, ya kamata a gaggawar bincike a gano inda ake samun wannan matsalar domin a yi maganinta. Sarkin Kano kowa ya sani, jama'ar Kano, ko ƙuri'a za a zo a zauna a zuba irin yacce ake zuba gwamna ƙuri'a, kowa ya san Muhammadu Sanusi na biyu ba shi da sa'a a sarkin jihar Kano, kuma shine halattaccen sarki. Shi sarki gwamnati ta sani a matsayin sarki, shine yake zama a matsayin sarki. In wani yana kiran sunan sarki a gidan rumfa za mu gan shi. Duk wanda yake cikin rumfa, cikin gidan Dabo, shine halattaccen sarkin jihar Kano.
Honorable Abba Mustapha kenan, kansilan noma na ƙaramar hukumar Gwale. Gaba ce da shi ma Muktar Garba Intini, sarkin yaƙin Sanata Hanga, ke mayar da martani ga wani da ya ce ya taɓa muhibbar iyayen gidansa na siyasa.
Kalubale da wani yaro dan gudun kai niƙa dan no kono aka sai da kare ya yi kuɗi. Mai girma super sanata Rufa'i Sani Hanga shine ya yi titin ɗan tatarot, wato Santulut, shine ya gina bulok bulok guda shida daban ɗakuna a nan makarantar Dakata. Ka je ka bincika ka ji kana an watsar da 'yan Dakata. Shi sanatan Kano ta Tsakiya ne, mutanen Dakata sama da mutum nawa ya raba mashina da motoci? Kuma Nasarawa ake magana ko Kano Santaral? Kano Santaral ba inda sanata bai aiki ba. Ka je kawo rushe makaranta muka yi muka gina. Ka je layin makabarta, Sanata Rufa'i Sani Hanga a Nasarawa da ya gina titi. In kai yaro an turo ka baka san komai ba. Shine zai farfado mana da aƙidar NEPU, ma'ana a daina jangali da haraji irin wacce wannan sanatan mai gashi ya buga guduma. Yanzu an dawo da jangali da haraji, da ikon Allah sai an kori jangali da haraji. Sannan ba zan gushe ba sai na yaba super ciyaman Salisu Usman Masu, ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Fagge, wanda ya gina makaranta kamar gidan ko fada shugaban ƙasa ko ofis ɗin gwamna. Garaline ya sa a ciki, dutse mafi daraja shi ya sa a fulo ɗin, ya sa ya yi POP, aka yi fenti, aka yi stucco, aka sa sola a cikin makaranta. Salisu Usman Masu, da daddare ma akwai haske. Tun da ake a Kano ba ciyaman ɗin da ya fidda gwamna kunya yake abin da ya dace sama da ciyaman ɗin Fage Salisu Usman Masu. Ga gine-gine, ga fitilu. Yanzu fa yanda yake gina, yanda yake gyara makarantu, baya gyara ofis ɗinsa. Salisu Usman Masu, ka sauke amanar gwamna.
Muktar Garba Intini kenan, sarkin yaƙin Sanata Rufai Sani Hanga na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Wanda da haka za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako lafiya.